لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 22 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda daidai da 2 ga watan uku shekara ta 2024. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 930 daidai cikin jerin giyar karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imamul Bukhari Abu Abdullah rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu ne da sauraron mu daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Shekul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Al-Awwal Adam Albani Zaria rahimahullahu ta'ala ya assasa, ba dan komai sai dan da'awarsa da fatan da Allah i da nufi, mu kuma Allah shige mana gaba ya samu kare lafiya. Muna cin Kitabul Manaqib, babu sifatin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. A makon da ya gabata mun kwana kan hadisin abin nan, hadisin Ka'ab kenan ko Ibn Malik, cewa annabi idan abin ya faranta mai ana iya gane, idan abin faranta mai rai ana iya gane farin cikin manzan Allah ta hasken fuskarsa. To za mu tashi hadisi na gaban malai ce qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Yaqub bin Abdurrahman an Amr an Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala bu'ithtu min khayri quruni bani adama qarnan fa qarnan hatta kuntu min al-qarni alladhi kuntu minhu. Imam Bukhari ce haddathana Qutaybah bin Sa'id, Qutaybah dan Sa'idu ya ba mu hadisi. Qala haddathana Yaqub bin Abdurrahman, Yaqub dan Abdurrahman ya ba mu hadisi, an Amr daga Amr an Sa'id al-Maqburi daga Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah radiyallahu anhu ga Abu Hurairah Allah kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce bu'ithtu min khairi quruni bani adama, an aiko ni daga cikin ƙarnoni mafiya alkhairin ƙarnin ɗan adam ya taɓa tsintar kanshi a cikin shi. Ƙarnan fa ƙarni, in wannan ƙarnin ya zo ya wuce, wannan ya taho ya wuce, wannan ya wuce, har aka zo cikin ƙarnin da ya mafi alkhairi, kuma aka aiko ni a matsayin annabin Allah a wannan lokaci ɗin. Ya ce hatta kuntu min alƙarnin ladhi kuntu fihi, har ƙarni ya ringa wucewa. Kun gane ƙarnan faƙan ai haka za ta murul qurunu ya ti wahid tilwal ukhra, wannan zo ba har aka zo inda aka aiko ne ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Jama'a kuma tona abun ko wannan misdaqu li qawlihi ta'ala kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah.
Malam ce qala haddathana Ibn Bukair qala haddathana Layth an Yunus an Ibn Shihab qala akhbarani Ubaydullah bin Abdullah bin Utba an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam kana yasdilu sha'rahu wa kana al-mushrikuna yafruquna ru'usahum wa kana ahlul kitabi yasdiluna ru'usahum wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu muwafaqata ahli alkitabi fima lam yu'mar fihi bi shay'in thumma faraqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ra'sahu. Imam Bukhari ce haddathana Yahya ibn Bukair, malan Yahya ibn Bukair ba mu hadisi, qala haddathana Layth, Layth ibn Sa'd al-Misri ya ba mu hadisi, qala an Yunus, daga Yunus ibn Yazid, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab qala ce akhbarani Ubaidullah bin Abdullah bin Utba, Ubaidullah dan Abdullah dan Utba ya ba mu hadisi, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Ibn Abbas Allah kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, kana yasdilu sha'arahu, ya kasance yana zubo da gashinsa. As-sadlu shine ya zubo da gashinsa duk inda ya bi. Ina fatan fahimta. Asala asdal shine ka saki abu haka, ko ba haka ba? To yakan saki gashin shi ne haka ya bibbiye kansa. Za ga Yahuda har yanzu suna irin wannan abun Jesus ɗin da ake cewa ba, za ga haske suke na zuwa ta gaban kansu da goshinsa haka. To maza Allah da yakan saki gashin shi haka, tare da ya tashi a cikin Laraba waɗanda su ba haka suke yi ba, amma sai ga Ahlul kitabi, al-yahudu wan nasara, waɗanda wato ba su daɗe rabuwarsu da annabawa ba, sannan kuma suna da tafai da Allah ya saukar a cikinsu. Sai manzo Allah yake ganin cewa wa'annan za su kufi kusa da kamanta addini fiye da wa'annan namu Ƙuraishawa, waɗanda sun nesa da annabawa, sannan babu littafi a hannunsu. Da haka duk abin da ba a ce manzon Allah yi kaza ba yake buƙata yi, kuma sai ga menene ƙabilar su Ƙuraisha take yi, menene kuma waɗancan ahlul kitabi suke yi. A bisa wannan nazariya sai zama wa'ancan sun fi kusa da shari'a kenan ko? To sai manzon Allah ya saba wa kabilarsu da dangin sai mene ya koyi da waɗanda ke ganin suna da littafi a hannunsu. Ja kun fahimci wannan abun ko? To wannan kaga nazariya ce asali mai kyau, ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. To shikenan sai ce yake cewa kana yasdilu sha'arahu, annabi ya kasance yana mene? Yana zubo da gashinsa. Wa kana al-mushrikuna yafruquna ru'usahum, su kuma mushrikai sun kasance suna raba gashinsu ne, ma'ana suna gyaran gashi. Idan suka zo aka ɗebo, sai a ɗebo shi haka ɗan kaman an ɗan tsaga haka, wani ya mai da shi gefe, wani haka dai, suna dai raba gashi madan a bar shi zuba gaba ɗaya. Ko kun gane? Eh, yawwa, yana suna raba gashin saka, sai ga ma'ana wani ɓangaren ya wani a gaika ya hagu ko ya dama. To su Ƙuraishawa haka suke, shine gayin su in sun cika, in sun tashi gyara gashin nasu, ba zubar da shi suke a jiki ba haka. To kana Ahlul kitabi yasdiluna ru'usahum, su kuma Ahlul kitabi sun kasance suna zubar da gashin su a kansu ne, suna zubo da gashin su, kai ba zubarwa ba, zubowa daban, zubarwa da daban ko, suna zubo da gashin su. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuhibbu muwafaqat ahli kitabi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son ya dace da Ahlul kitabi fi ma lam yu'mar fihi bi shay, cikin duk abin da a bashi wani umarni a kai ba, yakan so ya dace da Ahlul kitabi. Za mu ji wannan duk menene, mun ma ji a cikin kitabu siyami a farko farkon lamari ne haka manzon Allah yake wannan abin. To sai ya ce thumma faraqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai daga baya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba, wato sai ya raba gashinsa. Idan ya tashi taje gashin shi, shi ma sai ya abin da danginsa suke yi. Kenan ya bar me kenan? Ya bar koyi da Ahlul kitabi din, wanda har a ƙarshe ma manzon Allah doka ya bari mai zaman kanta.
Wadda sananna ce a kusan dukkan mu musulmi. Annabi yana cewa mu saba wa Yahudawa da Nasara. Khaliful Yahuda wan Nasara. Annabi ya ce mu saba wa Yahudawa da Nasara. Akwai hadisi ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tattabi'unna sanana man kana qablakum. Annabi ya ce ku mutane za ku riga bibiya, ku musulmi za ku zo kuna kwaikwayon hanya da take-take da tunani da aikace-aikace irin wanda suka zo kafin ku. Me sabai suka ce? Annabi ya ce hatta law dakhalu hujrar dabbin la dakhaltumu, da za su shiga ramin kurege ko abin nan da kuma za ku ce sai kun shiga. Kaga da ɗaki aka ce ƙato ai shiga ce mai sauƙi, amma ka san shiga ramin kurege ai san sha wuya, ko ba haka ba? To ga su suna shiga suna sha wahala kuna kallo, kuma saboda ɓace basira ku ce kuma sai kun shiga. Ina fatan fahimta. Dan Allah in ka kalli philosophy na rayuwar Turawa, daɗi ne ita ko wahala ne da ita? In ka tsaya kai amfani da hankalinka fa, ba daɗi ne da rayuwarsu ba. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Rayuwa kullum cikin bashi, rayuwa kullum cikin tax, rayuwa cikin ibahiyya, ba mutunci, ba kaza ba kaza, rayuwa cikin tsiraici da abin nan da abin nan. Ku je ga masu musulunta cikin su ɗin nan, da mutum ya musulunta yanzu ga ya fashe maka da kuka. Yanzu ya musulunta sai ka ga ɗanɗanon musulunci, kai Allah mun gode maka da musulunci. Wallahi yana musulunta yanzu ba za a minti 5 ba sai ga fuskar ta canza. Yanzu na zai musulunta zai kuka ya sharafta da share, to yana sai ga nan da nan ya canza kamar ba shi ne na minti 5 ɗin nan ba. Saboda rayuwa ce cikin duhu da damuwa da baƙin ciki. Rayuwa ce ta gina akan damfara nan mai ƙarfi da na mara ƙarfi. Wannan rayuwa ce ta abin nan. To amma kuma har yanzu menene wai su ake ganin cewa su ne sun waye, su ne wayayyu. A cikin mu musulmi ana kallon, ana ce a ɗauki mutum civilized, wayayye, sai a ce to wanda ake ganin yayi wanda daidai yawan bokonka, daidai yawan kwaikwayonka da su da daidai yawan wayewarka. Mutane haka suke gona abin nan ɗin. An faɗa, an faɗa, mutane sun ƙi su gyara lamarin nan. Ina fata ku je ku kalla, ku je ku samu 'yar baturiya, ku je ku samu ga ya take rayuwa, ka je ka bincika ka gani. Tana aiki a kamfani guda huɗu ko biyar a wuni. Ƙarfe 7 na safe za ta fita, ta je can ta masa awa 2, ta yi maza awa, ta je can ta kaza. To gaba ɗaya kuma an ce sai ta sai takalmi tsada kaza a cikin sharɗin aikin da aka ɗauke ta, sai ta ringa sa riga iri kaza, sai ta ringa kaza da kaza. Duk sai ga in an gama duk ya tafi a bashi, galiban kuɗin ya tafi a cikin wannan wahalhalun. Sannan kuma ga harassment na ogoginta, ogogin shugabannin kamfanonin. Ko kun manta abin da ya faɗa Monica Lewinsky? Kun tuna ta? Monica Lewinsky, budurwar Bill Clinton, tsohon shugaban ƙasar America Bill Clinton, wanda ma'aikaciya ce a ofis ɗin shi wata Bayahudiya ya ringa zina da ita, ko bai haka ba? Allah sarki, duk kun manta. Ina fatan fahimta. Ni ban san dalilin wannan mantuwar ba, ko kuma san da ake Chinese ɗin kun manta ne? Oho, wanda aka je aka kai shi kotu aka kusa a cire mai rawanin shi. Ina fatan fahimta. So duk wannan bala'i kuma har yanzu ku lura cikin wanda suka ce sai sun koyi wannan rayuwar, ka je ka bincika wani daɗi suke ji a wannan rayuwar. Allah, matanmu da suke cewa sai sun yi koyin rayuwar nan, mu iya da muke cewa ai sai mu sun koyi irin wannan, sai mun koyi da irin wannan rayuwar. Ka je ka ga me ake karewa. Wanda ya fi morewa ne shine ne mallaki gida da mota, shine wanda ya fi morewa. Wanda ta more shine samu abin nan, amma ina mutuncin ta fa? Ba shi, ba shi. To ka ce ma akwai masu mutunci, na'am, wannan nisbi ne. Amma ka je ka samu mata malam a wajen aiki, musamman haɗa da arna ma, ka ji arna ce mata stupid idiot, tana ce mishi mene? Sorry sir. Tana sorry sir, yana zagi, tana sorry sir. Me kai wani wulakanci? Kuma tana da aure da yaya a gida fa. Kaga an ci gaba da yawa ko?
Ko ba ci gaba da yawa ba? A lokacin da ƙawarta tana nan a gida, ta zauna, ta haƙura da mijin, tana kula da 'ya'yanta da komai da komai, tana iya zuwa islamiyya, tana iya salloli a lokaci. Nan kwante sallan ma ogan zai iya zagin ta, ce tana ɓata lokaci fa, ya zai ba ta aiki tashi ba mai aikin shi, kuma dole ce sorry sir. Allah dai kyauta. To a ƙarshe jama'a, sai annabi ke suka sabi suka ce mashi, wa kake nufi ya Rasulullahi? Yahudu da Nasara? Ce na'am. To su in ba su ba dama? To wannan hadisi ya nuna mana janar, wato doka ta gaba ɗaya, an hana mu da rufe ido mai koyi da Yahuda da Nasara. Ina fatan fahimta, musamman abin shafi addini, sauran rayuwa da sauransu. Kai hatta a sallah sai da annabi ya ce mu saba Yahuda da Nasara, mu ringa sallah takalmin mu. A gemu ya ce mu ringa aje gemu kan mu aske. Gashin baki ce mu datse, su suna barin nasu. Azumi suke ranar Tasu'a, annabi ya ce to mu ƙara da Ashura saboda a saba masu. Jama'a, fata kun fahimci wannan abun. Allah shi kyauta. So ƙarshe dai dokar shine da farko annabi ya ringa koyi da su saboda kusancin da ne, amma sai Allah ya ba doka cewa ai waɗannan mutanen ba abun koyi ba ne. Me yasa? Saboda sun riga sun cancanza addini, harifun kalima amma wadi'i wa nasu hadda mimma zukiru bihi. Kuna fata sun riga sun canza addinin, sun rikita. To Allah ya nuna mana kuma waɗannan kangararrun mutane ne. In tudi'u ka menene fariqan min alladhina utul kitaba ko yaruddukum ba'da imanikum kafirina ko. Lalle in kuka fi mutanen ahli kitabi, to sai sun mai da ku kafarai. Haka Allah da haka ba abin koyi ba ne. In wani sai ce to yanzu ba ma gina mota, ba ma kaza, wannan al'amura ne na sana'a, na fikira ɗan adam. Wayannan abubuwa ɗin shi ma za mu yi ne, za mu koya ne da gwargwadon da buƙata ta kama a bisa hasken Ƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba rufe ido kawai za mu yi ba. Jama'a, fata kun fahimci wannan abin. Ku duba inda lalacewa ta kai lalacewa a yanzu fa. Yanzu da wani za a samu ya samu wani faculty yana karatu, kullum a gan shi ga gemun shi masha Allah da wandan shi nufin saƙai ne, a ce na kanta engineering ko geology ko menene, kullum a gan shi da hular shi malam ya kafa, sai an ga tsangwama shi fa cewa cika tsawon ra'ayi, ko ba haka? Eh, to in shi mai dogon riga da hula da ɗagaggen wando da gemu ya cika tsawon ra'ayi, shi kuma kullum mai sa T-shirt yana kamo wani 'yan mata, shi mai sunan shi kuma? Shi mai sa ba za a tsangwame shi ba? Me yasa za a tsangwami wancan, wannan kuma a mai tafi? Kai, wannan duniya jama'a, sai mun shiga tetaye mu fa. Ina fata kun fahimci abun. Ta za a yi wa'annan mutanen tafi wani abin ya faru? Ku duba abin da yake faruwa a Kano. Kai ka ce ana wa wasu murja da wa'annan masu iskancin tafi ne cewa ai wa'annan ƴan lelin tangaraye ne, a bisa hankali kar su fashe. Wanda ya ce kai ba ku isa ku ɗata mana addinin rayuwa bar kaza kaza, kai ka cika tsanani. Shine sura abin da aka yi, ka cika tsanani, a bisa a lallaba su. Ina fatan fahimci wannan abun. To Allah shi kyauta. Amma shi musulmi na gari, wa'annan duk abin nan variation da ake samu na rayuwa, wai a tsangwame ka ko menene, wallahi tallahi bai sa ya canza. Yana nan a yadda yake, wal jibalu jibalu, yana nan a musulmin shi duk inda yake. Ya riga za ka yi surutu ne ko me za ka yi dai, kai can taɓaro maka, amma shi bai damu da surutunka ba. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abu. Da haka jama'a, ya ayyuhal ladina amanu kulu fi silmi kafa, ku shiga addini tsantsa gaba ɗaya. Sannan kada mai daba ture ya zama abun koyi a gare mu. Amma ya kera jirgin sama, wannan mu ma za mu kera, sai mu ce ma ai to amma koma bai ya fara kera jirgin saman tukuna? Amma koma a koma history, shi ya fara kerawa ne? Ba sa ta fasaha ba? Eh, to bature yana da medicine, sai ta mai kai soko ne kai ma wawa kawai. Aka ce maka bature ya fara ilimin medicine a duniya?
Ina fata an fahimta. Duk wata ƙabila tana da ilimi na kimiyyar lafiya. Ko a daji katar da su da bante ko, to suna da ilimin kimiyyar lafiya. Amma me ya faru ne? Bature ya zo da developing din nashi ne. Su ma ba dan za a sa masu tsanani ba, ka ba su lokaci, with time za ga sun developing din kansu. Haka dan rayuwar dan adam take tafiya. Zan tambaye ko nan gidajen da muke yi, akwai wata gwamnati ta sa sai an canza ana gida masu kwano mai lankwashe lankwashe? Akwai wata doka ta faru ne? Ba yanayi ne kawai ya warranting kawai aka tsinci kai ana wannan gine-ginen ba? To haka civilization yake. Amma babu laifi ka leƙo nan, ka leƙon ka na sato amsa, bari dan gina na in gini akan kaza da kaza. In dai magana gina, kamar yadda wata arniya take wai Sheikh Malam Sani Hajingir, wai tana mai gori, kai kana cewa baka son Kiristoci, baka son kafirai, to ka daina shan magani, ka daina hawa mota, ka daina hawa jirgi, ai duk Kiristoci suka yi. To kaga ita wannan ina jin ko bata digiri ba ne, ko ba haka ba? Don idan mutum ya digiri in ba mai kwange ba, history of sciences za a kantar da kai da contribution da musulmai suka bayar akan developing na ilimin kimiyya. Bici an yi haka ko ba haka ba?
Mala, ai ko motar ma ko jirgi da mashin.
Ai ina zuwa. Kun karanta a science, history of science, ko ba ku yi ba?
Mala, ai musulunci mathematics gaba ɗaya ai malam.
Kaji shi da ke masu mashi ne fa. Allah kyauta. Kowa abin da eh?
A malam, Mathematics ma gaba.
Akwai ko?
Akwai. Akwai.
History of medicine. Har yanzu littafin Ibn Sina ba a iya fassare shi gaba ɗaya ba fa. Na san shekarun da Germany ta ce dan Allah a zo tana magaita masu wanda su translating din wannan littafin na Ibn Sina. Me sunan shi ne ma kuwa? Alhikima ne ko menene sun tashin nashi na medicine? Maths ɗin da kake magana, simple fraction, bature bai san da shi a duniya ba.
Shine na ce Abu Jafar Ibn Musa al-Kawazi.
To.
A cikin littafin.
To amma kaga an ce doki mai baki ya fi gudu. Yanzu gani ake wayannan su ne kawai wai suke da ilimin. Musulmi ne ya fara kwatanta jirgin sama a duniya. Musulmi ya fara wannan. Da na san za mu yi na karatun, da na printing na kawo muku gani abu, ku ga wayannan inventors. Kai ko Google ka je, ko Google ka je kai mana. Kuma inventing ɗin da aka yi fa ba wai kaka ɗauka irin su ƙarni na huɗu, na biyar, na shida na musulmi aka yi ba. Har yanzu musulmi suna inventing fa. A yanzu haka da ake ciki, ka je ka samu musulmin India da Pakistan, ka ga wani irin gudunmawa suka ba ilimin kwamfuta a zamanin nan. Amma wai sai ka ɗauka kawai duk wanda ya iya hadda Ƙur'ani, ya haddace hadisi, kawai zauna can kawai kai ta sallah kana koya mutane alwala kawai, ai kai ci baya ne kawai. Amma mu muka ba mutane dama suka yi wannan tunanin. Ina fatan fahimci wannan abun. A yi karatun a fito kuma an ga challenging a karanta abin nan gashi nan. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Yanzu ga Malam Pantami, ku jo Pantami, duk irin ci gaban da ya kawo a duniyar ilimin kimiyya na kwamfuta na Najeriya, an ƙi a yayata wannan maganar. Ya ba da gudunmawa ko ya ba da gudunmawa ba? To kun ji ana yayata maganar? To da wani inyamuri ne ko wani Bayarabe ko wani kakere kare mutanen kudu dai ba nan da yanzu kai ana ta magana. Wannan digital economy da ya kawo, digital economy, ba wata ƙasa da ta fara aiki da wannan. Shi ya fara ƙirƙiro wannan karatun, ya ƙirƙiro wannan tsarin, har ƙasashe, har Amerika suna gaita cewa wai dan Allah, to irin course ɗin da Amerika yana da alaƙa da wannan ilimin da ƙirƙiro. Ina fata kun fahimta. Wai domin su samu dama ce su ma ai suna da alfarma a wannan. Sai ga ƙasashe suna zuwa suna koyo a wajen Malam Isa Ali Pantami. To amma kaga an yi shiru, ba za a faɗi gaskiya ba saboda musulmi ne. To ku kuma sun kowa ja baki shiru. Ina fata mun fahimci wannan abun. To mutane duniya kawai suka sa a gaba, shi saka ake wannan abubuwa din. Da haka wa'annan mutanen, duk wanda zai ce zai biye masu, to ya jefa rayuwa cikin haɗari da wahala, ba zai zauna lafiya ba wallahi. Duk wanda ya biye musu, ba shi Ba zama lafiya tun a rayuwa, ballantana a cikin addini. Ban son tsawaita muku, ku je ku karanta ku ga rayuwar da muka yi da iyayenmu da kakanninmu. Wallahi mun yi rayuwa mai daɗi, amma rayuwar yanzu abin tausayi ce. Akwai dai ciye-ciye da lemun kwalba da wani, amma wahala ce. Amma rayuwa ta nagarta, wallahi da aka yi ta. Wallahi ko cefa ne yanzu mutane ba sa iya yi. Wallahi malam bici ba sa iya cefa ne yanzu. Ba je juma'a ba, to da wahala ka ga wani gidan da aka canza miya wai dan je juma'a ce. Mu kuma waye ganin lokacin da in juma'a ta zo inda ka san sallah haka ake yi. Eh, har yadda ka san sallah haka ake yi, a canza miya, ai wannan, ai wanka, a sa turare, ka ga kaza, ka ga hada hada kowanne gida malam. Amma yanzu mai kuɗi ma sai ga yana tsoron waye ke sai nama ko kifi ka yi a gidan shi. Wani ma yana kirgawa na ke kilo kaza ne, kwana kaza kenan, kaza da kaza. Ba rufin asiri ba abun nan. Ai ba kuɗi ne shine kwanciyar hankali ba. Haka ne ko ba haka ba? Inda kuɗi shine kwanciyar hankali, kaga da sun fi kowa, amma ka je kalli sun fi kowa tashin hankali. Ana cewa wani tirela shi ta faɗi sai hawan jini ya kama shi. Kaga ashe ba shine kwanciyar hankali ba. Amma sai talaka shagon shi ƙone sai ce haka Allah ya so. Ina fatan kwanci wani abu. Allah dai ya sa mu dace. Don haka jama'a mu lura nan da annabi ya ce yana yi saboda kafin a bayyana mai matsayinsu ne, amma da matsayin cewa gurɓatattu ne gaba ɗayansu, they are polluted. Sai Allah, sai annabi ɗauki matakin mene? Hannun riga da su. In suka yi nan ya can, in suka yi nan ya can. To su kansu Ƙuraishawan da yake rayuwa a cikinsu, abin da suke wanda ba daidai ɗin ba shi ma duk saba masu ke bai jin nauyinsu. Kakkasawa ka ce wa kai sai ka bi mutane, wai irin yadda bature ke cewa wai in ka je gari ka tadda mutane da bindi, me suka ce ka yi? Wai kai ma ka yanga ka makala ka saje da su ko? To wannan ba haka ake a musulunci ba. Ina fatan fahimta. Za ka makala bindi ne shine ya zama maslaha, kuma shari'a ta yarda da wannan. Amma shari'a ba ta yarda a kai kamar dan biri ba, to ba ka kamar dan biri ba. Ina fatan fahimta. A musulmi yana da istiqlaliya a cikin rayuwar shi ta addini. Yana da mene istiqlaliya a rayuwar shi ta addini? Duk yanda aka buga aka raya, kana na a tsarin karantar addinin musulunci da ya koya maka. Da haka manzon Allah bai damu da kaɗaici da ya tsinci kanshi a lokaci ba. In an je aikin hajji, Ƙuraishawa ba sa zuwa Arfa. Kun gane? Ƙuraishawa ba sa zuwa Arfa aka je aikin hajji. Iyakarsu ina? Muzdalifa, inda kuke cewa Munzalifa da Hausa ko? To iyakarsu Munzalifa. Idan suka zo Munzalifa sai su turje a nan wajen. To sauran alhazai da suka zo daga sauran, daga Iraki ne, daga Siriya ne, daga Irani, su ne suke hawan Arfa. Kenan akwai hawan Arfa tun a jahiliya. To amma su ba su je ba saboda mene? Sai ce wai ai su 'yan gari ne, ba sa fita wajen gari. Ita kuma Arfa tana wajen harami ne. To ya za a yi ɗan gari ya fita ibada wajen gari? Don haka idan aka taho da su, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata, sai a zo mene? Illa sharikan huwa laka malaktahu wa ma malaka. A ci gaba da a hada da shirka da tauhidi kenan. Wani ake sai kafarai mala. Idan aka taho aka zo ana zuwa Munzalifa sai ce to sun tsaya na, sai baƙi 'yan Iraki 'yan ina ne sai su wuce su je can Arafa. In su gama Arafarsu, in suka dawo to sai a taru a kwana a ina? A Munzalifa ɗin. Sai gobe kuma a wuce har a wuce abin da Mina. To annabi tunda wannan ita Arfa ɗin ta samo asali daga aikin hajji na asali daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi idan ya to suna kallon shi. To in ka san kuma babban mutum irin wannan komai ana kallon shi. Suna kallo sai kama hanya sai bi mutane baƙi wuce Arfa shi ba. Ina fatan fahimta. In an dawo sai dawo kuma Arfa abin nan. Irin yadda ake ɗawafi sai su saba ka ce kaga wannan mutumin komai sai ya ce kowa bai iya ba, ya ce kowa bai iya ba. Duk.
Ya sassaɓa mana. Yanzu jibe shi, ɗan gari ne, amma yana biyo baƙi, yana zuwa Arfa saboda ya saba mana. Kaga akwai wahala irin wannan rayuwar. Komai kai ana tsangwama maka akan shi, amma wannan bai sa manzon Allah ya san ya kasa a gwiwa ba. Haka ya ci gaba da addinin Allah maɗaukakin sarki. Da haka duk inda musulmi tsinci kan shi ne, ya riƙe musuluncinsa gada gam, ba gurwa da bayan aka ce kaza da kaza, sai ka ce, "It is your right." Eh, wannan shine wannan right na nake exercising, ko ban da right? An ce wanda yake so ya tafi tsirara ba yana da right ya tafi tsirara. A'a, to ni kuma ce zan bar gemu da hula da wando ni saƙani, ko ban da right? Ya aka abin zama biyu? Wannan is double double standard kenan. Ko kun gane abin kuwa? Eh, waccan za ta tafi nonukanta a waje, rabi bayanta a waje, kwankwasanta a waje, rabin cinye ta, ta sa skirt, tana exercising what? Her right. Tana exercising right ɗinta, ko ba haka ba? Ah, to wannan kuma ta ce za ta raba ko ina, ta bi gefen hanya. Me yasa ki haka? Ah, this is my right, wannan shine abin da zaɓa kaina. To dan me wannan ta zama mai laifi, waccan ta zama da laifi? Ko kuna kallon wannan tsari na zalunci na duniya da ake yi, kuma abin ya saɗa haɗo ya shiga cikinmu? Malam Musa Mai Shawi hafizahullah haka yake ban labari, ya ce suna aji, wata mata ta zo da hijabi a department ɗinsu suke karatu. Tana zuwa, wani lecturer musulmi fa ya dube ta, tsangwame ta, ringa dizga ta a cikin jama'a: "Jibe ki wani bulun bulun da ke kin wani abun nan, ke kina ke kaɗai ce musulma, mu za kina musulunci, me ke karanta ma ke yanzu fa ke digirin farko?" Ya dame ta, ya wulaƙanta ta a class. Wannan fa kafirci yayi fa, ba abu ne mai sauƙi ba fa, abu ne na kafirci wallahi. Haka ta je tsamo tsamo ta zauna dai a haka. Sai wata ta zo da atamfa ta mammatsa ko ina, santsi, tela ya mata santsi duk ta mammatse haka, ta zo ga ta nan ya gargar haka ba. Sai ya ce, "Yawwa, ke wance tsaya da Allah ji wannan, ke duba ya ki haɗa kanki da wannan, she's very beautiful, ta yi kaza, ta yi kaza." Ya ringa kwarzanta ta haka, ya wuce a cikin wannan abun. Wai malami ne kuma da ke karantar da Arabic. A ba wai kaka ɗauka sociology ake yi ba, sociology ne ba shi da addini ba ko? To ba sociology ba ne. Yawa, wannan Arabic ne ake yi. Shi muke cewa illa fa ta shiga cikin mu fa, sai fa mu wanke zukatan mu, wanke tunanin mu fa, sai an ga waye da kan mutane, sai an waye da kan MSS, su ringa tashi suna bayani, suna waye da kai mutane, a ringa bayani abin nan. Idan wani lecturer ce zai matsa muku, kuna dama ku kaɗa shi a kotu. Ba inda aka ce ga irin shigar da za ka yi a jami'a ba. Ban san su duk ko kuna da dokoki a kai ba. To ka ji ma laifin shine fitar da tsiraici shine laifi. To amma ya aka yi kuma zama ba shine laifi ba a aikace? Ina fatan fahimta. Gaskiya musulmi muna da shiru da yawa fa. La hawla wala quwwata illa billah. Ku duba halin da ake ciki a Gaza. An kashe, an wulaƙanta, an tozarta, an yi watar, an kisantar, an yi menene, an yi menene. Musulmin duniya saboda mutum biliyan 2, amma shiru kake ji. Su arnan sun haɗa kan suna taba Yahudawa ƙarin taimako, amma wai abin da aka iya Gaza shine in Yahudawan sun yarda shine a kai musu ruwa da shinkafa da fulawa da abin shi ke nan abin da za a iya. Ba jin ba kishi ba damuwa. Wanda ya ƙoƙari mai bala'i shine zai ce shi yana suna roƙon ISIS fire, suna roƙo ne ba ɗaukan mataki ba, saboda kowanne yana tsoron ya mutu.
An je kaiwa ma shekaran jiya wani komanda ya sa aka An je kaiwa wa taimakon shekaran jiya wani komanda ya sa aka buɗe musu wuta.
Na'am. Haka.
Kuma wasu suka yi ta kwantar ta.
To ku duba yana abin saboda mene? To an ja baki ya ɗinke, an yi shiru.
Ina kafafen yaɗa labaran duniya na musulmi? Ina masu kuɗin musulmi na duniya? Ina gwamnatocin musulmi na duniya? Wai sun kasa. Muna da a duniya fa ƙasan da ake zo musulmi suna ƙasa 52. Wannan ƙasashe ne na musulmi, bandan da ake khalt, ma'ana cakuɗe, amma wanda majority musulmi ƙasa 52, amma duk an yi shiru, ana keta alfarman musulmi maza da mata. Dan Allah, ambassador ne kamata a kora a wani abin. Wai abin da muke nema, Saudiya ta ce ambasadan Israel ya ba mata ƙasarta, ambasadan Amerika ya fita, ambasadan Ingila ya fita, ambasadan Jamus ya fita, ambasadan Faransa su fita, ba ta son ganin kowa makarantarsa, an yanke hudar. Allah ji kan Sarki Faisal, Allah gafarta mai da rahama. Kaga shi da ga za su mai wani renin wayan kiran su yi shugabannin Amerikawan, ku zo na gaita ku abin nan. Aka je daji, aka yi irin gida sahara, irin gida na Balarabe na da. Aka je zauna da shi, aka kunna su a ci balbalnai da suwaye da suwaye, aka ci abinci na gargajiya, ba wutar lantarki. Aka ma ce, to kun samu da ke ga muka ce a ya ce wannan rijiyoyin da kuke nema ku sa mana ido ko ku mana kaza, wallahi sai mu babbaka su gaba ɗaya da mu da ku duk mu rasa. Ya ce za mu iya rayuwa a wannan da kuke kallo, wannan a daji za mu iya rayuwar ta a cikin nan. To amma sai a ce saboda maslaha ta kaza, saboda menene ba za a yi kaza ba. Ku fita ku ba mu waje, kada Allah sa ku sai kayan mu dan kada Allah sa ku yi kaza din. Ballantana ƙasar Saudiya sun iya suna technology, an mai da sahara wajen noma. Ƙasashen su da ga Gaddafi nan, sahara mai da ta filin noma da komai, suna iya noma. Menene mafi matsala shine a ce baka da abincin da zaka ci. Amma sun kasa wannan kalmar kawai su koro ko da ambassador guda ɗaya sai ba mai yadda ba. Ya za ku ba da makami ana kashe ƴan uwanmu? Wai wannan ma bai zai yiwu ba. To irin wannan masifa da ake ciki, ina ƙasar Misra gashi nan, ina ƙasar kaza gashi nan, duka an shiru. To annabi fa cewa yake al-muslimu akhul muslim fa. Annabi yake cewa musulmi dan uwan musulmi ne. Idan musulmi, wato misalin mumini da mumini dan uwansa shine kamar jiki guda ɗaya ne. Idan gaba ɗaya ta yi ciwo, duka jikin ke ɗaukan ciwo ɗin. Ko idza mene idza ishtaka minhu udhrun ko tada'a sa'iru jasadi bisahari. Idan gaba ɗaya ta yi ciwo, dukkan sauran jikin ne ke ciwo gaba ɗaya. Da haka idan matsala ta faru musulmi a nan, dukkanin musulmi ne gaba ɗaya. Amma jin da aka mai da abu ne na abin nan, har Iran mayaudariya, Iran mayaudariya da wannan rudadden mutumin na Kadoji yake ƙoƙarin wannan ya ba masu, kowanne ya riƙe hannun shi. Ina fata mun fahimci wannan abu. Ga abin da ake shi na ɗan tura musu kada bayani ana, amma ina matakin ta kori yan embassies na wannan ƙasashen, ko su ɗauki makamai zai su yaƙi? Ba su yi ba. Da su da duka duka ɗaya suke da sauran ƙasashen Larabawa ɗin wajen ƙin taimakon Filistin. To da haka ina ba mu shawara al'ummar musulmi ga wannan magana. A harkar da ake a rayuwa yanzu, ku waye musulmi kan mu ya waye. Wannan abin da ake tsoro da su kawai shine wannan makamin, ba wani abu ake tsoro ba. Da wannan ilimi na kimiyyar na'ura masu ƙwaƙwalwa, ku ɗebi 'ya'yan ku sa su yi wannan ilimin. Allah ya wa 'ya'yan musulmi basira, ku sa su yi ilimin nan, kimiyyar nan suna iya ta, su je su yi ta da gaske. Wannan AI da ake da shi, wannan artificial intelligence ɗin, kakku mai da 'ya'yanku, na'am, su koya san me ake ciki, ya ake abubuwa da shi, amma Allah kasu bari la kakku bari su lalata masa ƙwaƙwalwa, a lalata masa tunani, ya zama yaro baya iya tunani, baya kikirowa. To dan Allah mai amfani wannan shi. Ai yanzu na fakatin ke na gada ma sai ce mata karatu kan kaza, sai a turo kawai da bayanai, shikenan. To me kai kenan? Ran da aka ga dama aka shafa wannan layi, shikenan, ba ka samu ba. Maktaba Shamila ce muke so mu sauke, ta kasa saukowa. Maktaba Shamila daga net ba, in ka je sai kai ta fama kan so ta sauka akan haka ne ko alaji sun hana, saboda mene? Ba sa son tafan a cikin musulmi. Yanzu ka gwada ka gan kana so ka sauke Maktabatul Shamila ko Maktabatul Waqafiya ko menene, wallahi sai dai in kai ma ka zama hatsabibin tsiya tukuna, amma ba ta sauka ba.
Littafi kuma fi ƙarfin su yi. To mu sa 'ya'yanmu su yi wannan karatun, gwamnatoci su ɗauki kuɗi sa 'ya'yanmu su yi wa'annan ilmomi ɗin. Wallahi ba wani abu ne, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Shi dai arni Allah, amma Bahaushe ya ce kaza ce bar san alhamdu ba sai ta ji wuka a mene. Shi kuma Allah ya ce wa idul lam mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah ne faɗa cewa ku masu tanaji san kuma a tsaye kuke, to sannan ake zama lafiya da su. Wallahu musta'an. To jama'a, nan muke ko? To malam sai ke cewa annabi yake cewa, ya ce summa faraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inji Ibn Abbas, sannan manzala shi ma sai ringa raba kansa ya koma wancan tsari, tunda dai Allah bai bayanin cewa ya za a raba kai ba. To yanzu su kuma an tsoratar da mu koyi da mene? Yahudu, Nasara. Da haka tunda ba nasi akai, sai manzala ya zaɓi mene? Ya muwafaƙa da culture ɗinsu da suke rayuwa da shi. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Malam ce qala haddathana Abdan an Abi Hamza an al-Amash an Abi Wa'il an Masruq an Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma qala lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam fahishan wala mutafahishan wa kana yaqulu inna min khiyarikum ahsanukum akhlaqa. Malaci haddasana Abdan, Abdan ya ba mu hadisin an Abi Hamza, daga Abu Hamza, an Amash, daga Imam Amash, an Abi Wa'il, daga Abi Wa'il, an Masruqin, daga Masruq, an Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Amr, Allah kara masa da kale ce lam yakun annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama fahishan. Manzon Allah sallallahu alaihi bai kasance mai alfasha ba. Manzon Allah bai kasance mai ne ba mai alfasha. Ma'anar wannan, a ɗabi'ar manzan Allah ba ɗabi'ar alfasha. Alfasha kuma abin da suka ce shine wuce iyaka a cikin zance. Ina fata kun fahimta. In ka fara magana a ji kana kotuntume, kana zakalkale akan abubuwa. To manzan Allah bai kasance da haka ba. Shine kace ho ziyadatu alal haddi fi kalami sayyi, a cikin mummunan zance a ga kana ƙari, kana zaƙewa a cikinsa. Manzo Allah ba haka yake ba. Wala mutafahishan, sannan manzo Allah bai kasance mai ƙoƙarin yin alfasha ɗin ba. Wato wancan fahishan khuluqan, mutafahishan iktisaban. Akwai mutumin da asali ba haka yake, amma yana nema shi ma wai bari ma nuna ma mara kunya ne. Ko akwai mutum masu nuna haka ko ni wani mai dan iska ne, mutum sai shi ma bari shi ma dan iska ne, bari shi ma mara kunya ne. A samu yana maganu alfasha da zaƙeƙewa. To annabi aka ce bai daga cikin siffarsa. Da haka dole musulmi ya zama yana da wazani a cikin abubuwan da yake faɗa da abubuwan da kuma yake yau da gobe. A wani hadisin da al-Imam Tirmidhi rawaito hawa yau, annabi daga Aisha, Allah ƙara mata, take cewa manzon Allah sallallahu ya kasance lam yakun fahishan wala mutafahishan. Annabi kasance mai alfasha ba, baya da zaƙe wajen alfasha. Sannan wala sakhaban bil aswa fil aswaqi, manzon Allah bai da hayaniya a cikin kasuwanni. A same shi yadda 'yan tasha ke surutu a kasuwa, baya haka. Suka ce kuma wala yajzu bi sayyi'ati sayyi'a, idan aka mai mummuna ba da mummuna yake ramawa ba. Ina fatan fahimta. Idan aka mai mummuna ba da mummuna yake farawa ba. To nan kuma kaga Allah wata ayat kuma Allah ce wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajru ala Allah. Kuma Allah ke cewa man itada alaikum fa atadu alaihi bimithli ma atada alaikum. To normally in abu ya faru aka manzo Allah ba daidai ba, yakan kasance sai rama da kyakkyawa. Amma idan ya zama akwai wani ne da hukunta kuma sabanin haka, a to manzo Allah ɗaukar matakin da ya dace da wani yanayi din. Ta ce kuma wallam yakun a walakin ya afu wa yasfah. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Sannan a wata kuma take cewa dai daga Anas dan Malik, Allah ƙara masa da ke cewa lam yakun Rasulullahi sabbaban, annabi kasance mai yawan zage-zage ba. Idan kana da yawan ashare a bakinka ka kiyaye. Wala fahashan, mai Allah bai kasance mai alfasha ba.
Wala la'anan, bai kasance mai yawan tsine ne wa tsine tsine ba. Wa kana yaqulu hadina fil ma'taba, wa lokacin annabi idan zai zargi mutum akan wani abu da yayi wani mara kyau haka, sai ce taribat jabinu, ke can wani kuwa me yasa yi kaza? Ba sai ya ko tuntuma ya murmula mai asar ya tsitsine masa ba. Me wa hikima haka? Idan manzo Allah yana saban sa haka, ai kaga suna kuskure, to abin zai ringa bibiyar su kuma sai zan ba su albarka ba kenan. Allah samu dace. To wannan shine abin da hadisin ke faɗa cikin cewa lam yakun fahishan wala mutawa kana, sai ce wa kana yaqulu, annabi ya kasance yana cewa khiyarukum ahsanukum akhlaqan, mafifita a cikin ku su ne waɗanda suka fi ku kyawawan halaye. Mafifita shine khiyarukum afdalukum, wanda suka fi ku falala, suka fi ku daraja a cikin ku musulmai, wanda suka fi kyawawan halaye. Kamar nan kwata shine annabi kamar ana cewa inna ma bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq ko masalih al akhlaq, cewa an aiko dan in kammala kyawawan halayen ɗabi'u. Kar kai za a rayuwa ka zama mai mummunar ɗabi'a, mai yaudari. Yaudara kyakkyawar ɗabi'a ce ko mummuna? Mummuna ne. Makareci, ƙarya kyakkyawar ɗabi'a ce ko mummuna? Annamimi fa, Shi ma mummunar ɗabi'a ce ko? Rashin cika alkawari mummunar ɗabi'a ce. Eh, sai mene kuma? Cin amana shi mana ga cin mummunar ɗabi'a. To kanka sai ce abin da ake buƙata shine kana da kishi wani abun a same ka mai gaskiya, mai cika alkawari, mai riƙon amana, mai kaza, a same ka. To zai kafi kowa ana jin a makaran in an jinjina ka a ji ka da nauyi a wa'annan halayen. To daga nan ake gane waye ya fi. Ina fatan fahimci wannan abun. Shine khiyarukum, sai ce ahsanukum akhlaqan, mafi fita cikin kusa da kyawun halaye. Kai annabi yana cewa fa mutum da kyakkyawan halayensa ko yana samun daraja aljanna, darajar mai kiyamul layl ma bai samu. Da kyawun hali, kyawun ɗabi'a yana kaiwa darajar as-sa'imul qa'id, mutum da ke sallah, azumi, da kyakkyawan hali mutum sai kai wannan abin. Tausayi ya ga kyakkyawan hali, in kana da shi ka ba mutane, kyakkyawan hali ne. Taimakon na ƙasa da kai da sauransu dai, biyayya ga iyaye dina ga cikin kyawun halaye dai kamata mutane su kiyaye don su zama cikin khiyarukum din, domin ka samu darajar as-sa'im qa'im yawmal qiyama. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Jiya muke wa mata wa'azi a nan wajen, muka ce nake cewa ina mamaki sai ga yara a wannan zamanin, mutum ya hada ce ƙur'ani yana bannan, yana da hadda ƙur'ani ko yana da ido 20 ko ido 10, wataƙila zuwa makaranta ma, amma a gidansa ana fama da yunwa kuma yana riƙe da waya ta naira 350,000. Ana samu ko ba a samu? Eh, in ya zo gidan uba tsohon wahala ke sai ya tafi ya yawo inda zai samo da ƙyarfa, wani ma da bara da roƙo da abokan arziki wajen zuwa wajen sai abubuwan ke samu ɗan abin zai samu. In ba a samu ba a gidan ba zai face fa ne a gidan ba, sai dai fita waje ya je a fasa mai indomi da kwai. Ana samun yara masu wani tanan ko ba sa yi? To wannan ai bai zama ɗan arziki ba. Me amfanin wayarka ta 150,000, ta 200,000? Landlord ɗin, me landlord da Hausa? Mai gidan baban inda babanka ke haya yana zuwa na iya babanka sammako da sassafe. Caretaker kenan ko? Bahaushe ya ce tiyateka ko ba haka ba? To tiyateka din zai zo ƙwansa gida, ni fa Alhaji ka tashi ka bani waje in ba ka, amma kuma kana aiki kana ji ana babanka wannan abin, ka kasa sai da ka biya mai haya. Me amfanin wannan wai a hannunka kenan? Yau ƴan mata ƙarya ko haka ba? In ka je ta ganta da wannan kwana biyu sai ka je ka canza gida. Eh, ai wai kai ta san wai kai ma ka haɗu. Ina fatan fahimta. Yawa in kaga an daɗe kuma ka auro ta abokinka saboda tsabar ƙarya ta tsiya mala. Da ma zuwa kai ka nema ka dage sai Allah azurta ka kai ma, ko ba haka ba? To ku gyara halaye da mu'amala da iyaye sai Allah muku albarka. Ku je ku bincika, duk ɗan da ke wahala da iyayen shi uwa da uba baya taɓewa, baya taɓewa. Ko ya tuntuɓe zai faɗi, wallahi zaka sai Allah ya ɗaga shi. Ku je ku bincika ku gani.
Babu ɗan da yake wahala da uwa da uba ka'in da na'in, farin cikinsa shine farin cikin ran shi, damuwarsa shine damuwar shi. Wallahi ka samu ka ce ka ga ya taɓe, ƙarya ne wallahi, ba taɓa yi ba. Kuma ko arne ne, kuna ji ko, idan ya ba iyayen shi haƙoƙin sai tsaya a kansu ko sai Allah ya taimake shi. To amma ka aje inda taimakon Allah zo, ka je ka kama wani abu can kafar wala, kana can kana ta burge abokai da 'yan mata, kana can kana burge, za a bikin aboki, ka je ka sai babbar riga ta dubu kaza, ka je ka sai takalmi na kai kaza, kai ne kuɗin 'yan mata, kai ne wane ne Kano, amma gidanka uwarka na can da yagaggen zani. Ga inda za ka yi nan wajen abin nan. Kuma ku daina biyan iyayenku mata, ku daina biyan ku mata su nuna cewa ku iyayenku masifaffu ne, suna su za su karya ku, ba su da godiyar Allah. Da yawa iyayenku mata suna ga muku wannan magana. Da babanka ya ce kai eh zo ba ₦10,000 nan, nawa kan ciro ka bar kaza. Ni baba ya ce mutum habawa ne, in so kake sai jarin nashi ya karye ne, yaran nan da ya kasa ina ƙoƙarin shi. Suna haka wa ko ba sa yi? Ina fatan ba wala akwai zai ce mun wai uwar ta ce mashi kada ya wa kannan shi na ɗakin ɗaya matar. Ba uwa wato baban shi yana da mace sama da ɗaya, kuma yaron yana ƙoƙarin yi. To amma yanzu uwar ce ta kasa ta tsare, ta ce ai ta bate da a waccan ɗakin ɗinkin sallah da kaza da kaza ba. Ya ce to shi ya zai yi? Ina fatan mana ce to ai wannan ba zumunci Allah ne ce kai kannanka ne, wajibi ne kai masa, amma dan a zauna lafiya bari mu koma maka wayo irin namu, kuma ɗauki kuɗin ka ba babanka, shi sai ya saya ya masu, ko ba haka ba? Shikenan sai ya ɗauka, in ya ɗauka ce baba gashi, shikenan sai uban sai ya zai masu ɗin kenan, shikenan. In kuma ta ce to ya za a wancan ɗaki, ce ke ɗanki ya maki, ko ba haka ba? Shikenan kawai magana. To amma mai sawa za ta waɗanta wannan mummunar tarbiyya ɗin? Allah dai shi kyauta. Yau dai karatun ya zama ɗan kaɗan, sai sharhi da bayani. Wallahu musta'an. Da haka ƴaƴa ku nemi albarka wajen iyayenku. Malam ce qala haddathana Abdullah bin Yusufa qala akhbarana Malik an ibn Shihab an Urwa bin Zubair an Aisha radhiyallahu anha anna qalat ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين إلا أخذ أيسرهما ما لم يكن إثما، فإن كان إثما كان أبعد الناس منه. ومن انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه إلا أن تهتك حرمة الله فينتقم لله بها. مالك حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يوم حديثي قال أخبرنا مالك، مالك بن حديث عن ابن شهاب، ابن شهاب عن عروة بن الزبير، عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها دغاشا الله قال متى دا قالت تشي ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين، ba taɓa ba manzon Allah zaɓen ɗayan abubuwa guda biyu cikin al'amuran duniya ba, illa akhadha aisarahuma, face sai ya ɗauki mafi sauƙi cikin abubuwa ɗin. Ya zama wannan akwai sauƙi, wannan kuma akwai ɗan tsanani a ciki. Malam yakun ithman, matuƙar wannan mai sauƙin ba zai zama shine zunubi ba, ko kuma ba zai zama zai lidin zuwa ga zunubi ba, to manzon Allah yana ɗaukar mai sauƙin kenan. Amma idan mai tsananin kuma mai sauƙin ɗauka zai lidin zuwa ga zunubi, to manzon Allah nan da nan kuma sai ya sake shi, sai ɗauki mai tsanani ɗin. Ya ce fa in kana ithman kana abadan nasu minhu, idan ya zama wannan mai sauƙin zai kai ga zunubi ko kuma shi kanshi zunubi ne, to annabi ya fi kowa nisanta abin da ke saban Allah. Wa man taqama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nafsi, manzon Allah bai taba ɗaukan fansa da ramuwa saboda shi kanshi ba, illa an tuhutaka hurmatullah, sai fa in an keta alfarma Allah, fa yantaqimu lillahi biha, sai ya ɗauki mataki ya ramuwa, ya ɗauki fansa don fushi don Allah da wannan alfarma da aka keta. Amma shi kan shi yana kau da kai akan irin wannan abubuwa da aka yi masa. Allah sa mu dace. Wannan hadisi dole sai Allah kai mu gobe sai mu karasa bayanai da sharhi a kansa. Lokaci Malam Bashir na ta daga hannu, za mu tsaya insha Allah sai Allah kai mu gobe. Abin kan faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana.
اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.